Mu babu wanda ya bamu kuɗi muka je wurin mai girma gwamna. Kuma mu 'yan siyasa ne. Duk inda muke so mu je, in dai muna ra'ayi za mu je. Ba sai wani ya bamu wani abu don mu je mu yi. Saboda yan an bamu wani abu ma mun je mun yi, ai kamar mun sai da 'yancin mu ne. Mu ra'ayi muke yi, kuma mun gamsu da tafiyar gwamnatin da ta gwamna Raɗɗa, shi yasa muka tafi. Kuma da izinin Allah tahiyar shi za mu yi. Ba gudu babu ja da baya.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan kasance da ku a cikin shirin Dandalin Siyasa. Shiri da ke bawa al'umma dama domin zuwa su tofa albarkacin bakinsu akan al'amuran da suka shafi gwamnati, siyasa da kuma al'amuran yau da kullum. A yau shirin ya samu baƙuncin Hajiya Amina Muhammad Guma, 'yar siyasa a jihar Katsina, wadda kusan fuskata ba baƙuwa ba ce a jihar Katsina, kuma kusan ita ce wadda ta jagoranci tafiyar mata a ƙarƙashin tafiyar Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, wanda ya yi takara a shekarar 2023 a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, kuma a yanzu shine jigon jam'iyyar haɗaka ta ADC a jihar Katsina. Barka da kasancewa da mu a wannan lokacin.
Barka ka dai.
So gashi kin kasance da mu a daidai wannan lokaci inda muke gudanar da shirin Dandalin Siyasa daga nan ɗakin gudanar da labarai da shirye-shirye na Mobile Media Group. Masu kallo sun ƙagu su ji me ke tafe da ke a cikin wannan shirin. Duk da dai jiya mutane sun ga hotunan ku suna ta yawo a kafafen sada zumunta na cewar kun bar tafiyar gidan Dr. Mustapha Inuwa, kun juya akalar siyasar ku zuwa gidan Malam Dikko Umar Radda. Ya abin yake?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ya faɗi muku, sunana Amina Muhammad Ruma, woman leader ta gidan Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Tun cikin tafiyar APC, kuma ni na jagoranci mata a tafiyar PDP lokacin da muka yi hidimar Yakubu Lado Ɗanmarke. To, alhamdulillahi, yau kuma an tsince ni cikin tafiyar APC. Babban dalilin da ya sa na tafi APC, abubuwa ne da dama da suke kasantuwa a cikin gidanmu. Abin da kuma ke faruwa shine shi Dr. Mustapha Inuwa ni bai man komai ba. Magana ta gaskiya, bai man laifin komai ba. Amma 'yan barandar da ke cikin gidan Dr. Mustapha Inuwa su suka yi mana. An yi an yi kuma mun zauna akan a sasanta wannan abubuwa, abu ya gagara. Shi yasa muka yi shawara na jagoranci matan da aka ga fuskokinmu, kuma muka je wurin mai girma gwamna, kuma gwamna ya anshe mu hannu biyu. To, alhamdulillahi.
So mutane za su kalli cewar kamar wasu kuɗaɗe gwamnatin jihar Katsina ta baku don ganin cewar an kassara ita waccan jam'iyya ta haɗaka.
A'a. Duk wanda ya faɗi maka wannan magana ƙarya ce, ko kuma in ce maka ƙanzon kurege. Mu babu wanda ya bamu kuɗi muka je wurin mai girma gwamna. Kuma mu 'yan siyasa ne. Duk inda muke so mu je, in dai muna ra'ayi za mu je. Ba sai wani ya bamu wani abu don mu je mu yi. Saboda yan an bamu wani abu ma mun je mun yi, ai kamar mun sai da 'yancin mu ne. Mu ra'ayi muke yi, kuma mun gamsu da tafiyar gwamnatin Dr. Umar da ta gwamna Raɗɗa, shi yasa muka tafi. Kuma da izinin Allah tahiyar shi za mu yi. Ba gudu babu ja da baya.
A matsayin ki na wadda ta ga jiya ta ga yau a fagen siyasa a jihar Katsina, ya kike kallon salon siyasar 2027? Kina ganin Malam Dikko Umar Radda zai kuma ɗarewa bisa karagar mulki?
To, wannan ai kai ma ka san a buɗe take. Me yasa na ce maka a buɗe take? Irin taimakon da yake ma mata. Saboda baka zama da mutum, in baka zauna da mutum ba, ba za ka faɗi halayyar shi ba. To, duk da haka, duk da mu muna 'yan adawa, ai muna ganin abubuwan da ake yi. Musamman irin tallafin mata da yake yi. 34 local government ɗin zaka ga ana program lokacin muna adawa ma har muna irin ƙalubalanta abin. Kaga dai yana ba mata jalli. Akwai kuma kwanan nan wani abu da na ga yawan da aka rarraba wa mata dabbobi. Shi kanshi kaga an taimake mu. Mu kuma tun da muke duk huɗɗan mata ita ce dama muka sa gaba. Duk inda za a taimaki mace, to wallahi da gudu za mu je mu kama. Saboda mu gurin mu 'ya'ya mata. Ko bayan mu muna da 'ya'ya kuma muna da jikoki, su ma muna so su taso kuma cikin wannan hidimar, saboda duk wanda ya taimake ka baka taɓa mance shi.
Musamman mu mata muna da alƙawari. To mun yarda da jagorancin mai girma Dikko Raɗa. Tsakani da Allah yana tallafa ma mata. Kuma su ma matan sun sani. Akwai 'yan gudun hijira, yana taimakon su, gashi nan muna gani. Ana ba da abubuwa in ibtila'i ya samu mata, za ka ga bakin gwargwado ana ba su tallafi sosai. To shi yasa mun yarda da wannan. Don haka da izinin Allah zaɓe babu fashi, sai gwamna Raɗa ya ci shi da izinin Allah.
Kasantuwar kin jagoranci mata a jam'iyyar haɗaka ta ADC, wane kira zaki gare su waɗanda kika bar wannan waje?
To abin da zan gaya maka shine, na san ba lallai kowa ya san abin da zan faɗi ba. Yanzu abin da ya faru jiya, hotunan mu da aka rinka kallo suna ta trending a Facebook ne, kafafen sadarwa da dama. Na ansa kiran waya daga matan da muka baro cikin gidan dakta. Kai ƙarshe ma har da mazan da ke ciki, wasu sun nemi shin ya za a yi su ma haɗa su ga mai girma gwamna. Mu ka gani mun shiga yanzu, amma gani ake mu mun ma zama 'yan gida. Su ma suna so su biyo mu a zo a yi wannan hidimar baki ɗaya. To da izinin Allah duk inda wata mace ke, ba wai na gidan dakta ba da muka zauna, har na wasu wurare za mu tattaro su zo mu tahiyya mai girma gwamna da izinin Allah, wannan babu fashi. Amma maganar ADC kan mun baro ta, yanzu mun fuskanci APC, saboda dama APC gidanmu ce. Gidanmu ce, duk wanda ya san fuskokinmu a APC ya samu. Ba mu taɓa wata jam'iyya daban ba da ta wuce APC, sai akasin da ya samu muka te wa'annan jam'iyyu. To kuma alhamdulillahi mun dawo gida.
Wani kira ke gare ki ga matan jihar Katsina?
To kiran da nake da matan jihar Katsina, su miƙe tuƙuru, mu tashi lokacin zaɓe 2019 mu zaɓi jam'iyyar APC. Saboda mi? Ko ba komi ci gaban ka kake nema. Duk wanda ya ga ci gaban shi kuma ƙoƙari yake ya jawo wani shi ma ya ci gaba. To alhamdulillahi haka muke ta so mu haɗa kan matan jihar Katsina baki ɗaya su zo mu bi gwamnatin mai girma Dr. Dikko Umar Radda, jam'iyyar APC mai logon tsintsiya ita muke buƙata.
Masu kallo da bibiyar mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da Hajiya Amina Muhammad Ruma, 'yar siyasa a jihar Katsina wadda ta ga jiya ta ga yau, kuma yanzu ta canza sheƙa daga tafiyar jam'iyyar haɗaka ta ADC zuwa jam'iyyar APC ƙarƙashin tafiyar Dr. Dikko Umar Radda.